Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa naku Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne ingiza wawa, wato ta yadda mutum zai riƙa ayyana wani lafazi ko kuma furucin da zai iya kasancewa akwai aibu a ciki. Wato ko mutum ya ji yana aibata kansa ko yana aibata waninsa. Zai iya kasancewa kuma ka ji kalmomin na ɗauke da batsa a ciki ko kuma izgili ko wasu abubuwa makamantan haka. Misali idan na furta wata kalma sai ya ce ba wannan abun ba wari. Misali idan na ce littafi sai ya ce ba littafi ba wari. Kujera sai ya ce ba kujera ba wari. Allo sai ya ce ba allo ba wari. Takalmi sai ya ce ba takalmi ba wari. Idan na ce kimba, daga ƙarshe zai ce bakin baba wari. Kun ga a nan ya aibata mahaifinsa kenan cewa bakin baba wari, bakin baba na da wari. Ingiza wawa kenan. Haka akwai na batsa da za ka ji an ce na taɓa cinyata a zaure. Wato cinyarka, ka taɓa cinyarka kenan, wataƙila da hannunka ka taɓa cinyarka a zaure. To amma idan mutum yana ayyana wannan lafazin da sauri zai iya haifar da wata ma'ana ta daban. Liyata daɗi tsu, liyata daɗi tsu, liyata daɗi tsu. Idan yana furta su da sauri da sauri zai ji wata ma'ana mare daɗin ji ta bayyana daga haka. Rana ta tashi bu, rana ta tashi bu. To idan yana furta wannan kalmar rana ta tashi bu, rana ta tashi bu. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba ta inda za mu sake jin wasu daga cikin ire-iren adon harshe da muke da su a Hausa.